Renovation of the driveway. Part 2. Let's learn, listeners. Mai hajiya sai ta ce da shi, "Hope you're not going to say you'll do this one too, are you?" Da fatan dai ba za ka ce wannan ma aikin kai za ka yi da kanka ba. Sai gatekeeper ya ce, "No, ma'am." A'a hajiya. "This task," wannan lamarin, wannan aikin, "needs more hands to be accomplished on time." Yana buƙatar ma'aikata da yawa domin a ƙarasa aiwatar da shi a kan lokaci. Hands yana nufin hannuwa, amma a nan an yi amfani da mazaunin shi a mazaunin mutane. Wannan literature, adabi, shi ake kira synecdoche. Okay, using a part to represent the whole or the whole to represent the part. But if you don't fully understand synecdoche, don't worry, you're gonna understand it in our literature in English studies. For now, let's proceed with our dialogue. Sai ya ce da ita, "There ought to be at least three men." Ana buƙatar aƙalla mutane uku. One mixing cement with sand. Ɗaya shi zai dinga kwaɓa siminti da yashi. The other supplying the mixed stuff to the third. Ɗaya mutumin kuma na biyu sai ya dinga ɗiba yana kaiwa mutumin na uku, wato the mixed stuff, wannan siminti da yashi da aka kwaɓa. Who will be busy doing the rebuilding task. Shi kuma wannan mutumin na uku shine zai dinga ƙoƙarin aikin yin gine-gine da gyare-gyaren. Sai Sultana ta ce, "What do we need therefore?" To me muke buƙata? Sai gatekeeper ya ce, "Well, to, we need a tipper of sand." Muna buƙatar tifa ɗaya ta yashi, plus four bags of cement, da kuma buhun siminti huɗu, 100 pieces of interlock bricks. Sannan muna buƙatar bulo wanda ake kira interlocks, 'yan ƙananan nan guda 100, and 20 flowering and non-flowering flowers to beautify both sides of the driveway. Sannan muna buƙatar fulawoyi masu irin furen nan, su ne flowering flowers, da kuma non-flowering flowers wanda ba sa fure, domin a ƙawata gefe da gefen wannan titin driveway ɗin. Sai ma'am, hajiya, sai ta ji abin ya bata mamaki, sai ta ce da shi, "You seem to have been thinking about this." Turƙa shi, wato kana nufin ka ma daɗe kana tunani akan wannan aikin tun kafin na ma magana. "Well, how much will that be?" To nawa aikin zai ci? Sai ya ce da ita, "Yes, ma'am." Ƙwarai kuwa, wato yana ya daɗe yana tunani akan abin. Sai ya ce, "That would be about," kuɗin zai iya kasancewa aƙalla kamar, sai ya ɗan yi jinkiri, sai kawai da ya ɗan canka ya ce, 90,000 naira to 110,000 naira. Aƙalla naira 90,000 zuwa 110,000, including the pay for the three builders. Wannan ya haɗa har da kuɗin maginan wanda za su yi aikin su su uku. Sai hajiya ta ce, "Well, here you are." To gashi. This expression, listeners, "here you are," simply means there you are. It also means, okay, let me just give you the variation. Bari na ba ku hanyoyi kamar huɗu zuwa biyar yadda mutum zai ce gashi ba tare da ya ce take it ba. Za ku iya cewa "Here you are," "There you are." Wannan yana nufin gashi, karɓi. Za ku iya cewa "Here you go," "There you go." Kun ga guda huɗu kenan. Su ma suna nufin gashi ko karɓi. Sannan za ku yi amfani da normal wanda aka saba amfani da shi yau da kullum, kawai sai ku ce take it, karɓi. To shine ba. Sannan ta ƙara bayani ta ce, I need that's 150,000. Wannan naira 150,000 kenan, wato ta yi ƙari, ta ƙara 40,000. Sannan ta ce, "I need you to supervise the project." Ina so ka sa idanu akan wannan aikin. Make sure they make a good job of it. Ka tabbata sun yi aiki mai kyau. Sai gatekeeper, mai gadi, ya ce, "Consider it done, ma'am." Aiki ɗauka an gama kawai, hajiya. So listeners, this is the end of the effort. If you got a question, don't hesitate to ask. Phenomenal Success Academy is all out there for you. Love you. Bye for now.